So alhamdulillahi jama'a, har yanzu ana roƙon jama'a, musamman wanda suke a tsaye a babban rumfa. Akwai manyan jami'an gwamnatin jiha da na tarayya da kuma hakimai na wannan masarauta mai albarka wanda suka zo domin ganin wannan hidima ta wannan fada mai albarka. Da Allah jama'a, muna roƙo da Allah, domin ga alama hakimai a dawakai sun fara kawo jafi, a ci gaba da gudanar da wannan hawan sallah na hawan Magajiya a yau 11 ga watan Zulhijja, bayan hijirar ma'aiki manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1445. So kafin isowar tawaga ta farko, muna yawa mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Radda PhD, wanda mai girma mataimakin shi yake wakilta. To ga dukkan alamu tawaga ce ta a fadar mai martaba sarki, su ne suke wucewa a wannan tsarin hawa. Ga shi nan 'yan baka, 'ya'yan mun gada na gidan sarautar Daura, wanda suke sarrafa ainihin adaka a lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba. A waɗannan dakaru ba a taɓa cin Daura da yaƙi ba saboda bajinta da ƙwarewa da sirri na waɗannan dakaru na gidan sarautar Daura. Ga sarkin baka nan, wanda jerin sarakunan baka akwai sarkin baka Ɗan Kundi, sarkin baka Ganau, sarkin baka Habu, sarkin baka Zangina, sarkin baka Lawal, sarkin baka Hamisu, har zuwa sarkin baka Abubakar, wanda yanzu shi ke riƙe da wannan sarauta ta wannan gida mai albarka ta tarihi. So alhamdulillahi, kamar yadda muka roƙa kuma muka ambata, a wannan gida ne da ke martaba 'yancin ɗan adam, kowa gwargwadon matsayinsa. Da Allah muna roƙo jama'a, musamman wanda suke tsaye a gaban babban rumfan nan, akwai manyan baƙi ciki da wajen jihar nan har daga jamhuriyar Nijar, waɗanda suka zo domin ganin wannan tarihi na al'ada na wannan gida, na murna na samun kai a wannan matsayi ko a wannan rana na babbar sallah ta wannan shekara 2024. So tawaga ta farko ta 'yan bindiga wadda tana cikin giwar mai martaba sarki, sai na gaba a masu kakaki, a gasu nan kowannensu yana garzaza uban ƙasa mai martaba sarki yayin da ke faro wannan babbar rumfa domin ya kawo jafi ga dan girmama mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda mai girma mataimakin shi a Honorable Faruk Lawal Jobe, sarkin Fulanin Jobawa, yake wakilta a wannan hawa. Gashi nan bayan masu kakaki sai 'yan kakira, 'yan lafiya sa, gashi nan kowannensu ya caɓa ado gwargwadon nashi. Ga sarkin hawa na tsakiya domin kulawa da wannan tawaga ta giwa mai martaba sarki a tsarin wannan hawa na hawan Magajiya a wannan rana ta a bikin sallah babba ta wannan shekara 2024. Ga dogarawan na mai martaba sarki, kowannen su riƙe da kandili, ya sha rawani ja, ɗauke da riga ja da ratsin tsanwa. Kai da ka gani mulki ne ke tafiya. Gashi nan kowannensu yana tako sannu a hankali, ɗaya bayan ɗaya, takon mulki, takon mulkin tushen Hausawa. A tsakiyar su ga sarkin tuta nan, Alhaji Nura Lawal, riƙe da tutar sarki. Idan kaga tutar wannan ta faɗi, to Allah ya sauke. Gashi nan riƙe da tutar sarki yana tafe, mai launin tsanwa da fari da rijiyar kusugu da macijiya. Kai da ka gani ba sai an fassara maka ba. Farin zaman lafiya ne da aminci, yarda da adalci. Tsanwan kuwa noma da tattalin arziki. Ga mai girma sarkin tuta tafa da shi, baya da shi a amaryar doki ce ta uban ƙasa mai martaba sarki, ko da yaka buƙata saboda isa da ƙasaita da nuna kwanji na gidan wannan sarauta, domin don a canja masa ko idan na buƙatar canjawa. So alhamdulillahi, bayan tuta da amaryar doki sai zagage na wannan fada mai albarka.
Gashi nan kowannensu ya sha rawani shuni, ya sha babbar riga tsamiya tsakiya da ratsin a ruwan makuba. So alhamdulillahi, gashi nan kowannensu yana tafe tafiyar ƙasaita. Ga kuma Dakamawa nan suna garzaza Magajin Musa, Magajin Umar. Inye ba zan iya ba, gado ne suka gada. Ga kuma Sarkin Zagi nan riƙe da sandar girma mai daraja ta ɗaya. Gashi nan tafe. Ga mai martaba sarki nan a sama farin doki, farin rawani da ratsin ja mai haske, farar zuciya, laima ruwan gwal. Ga shi nan riƙe da wukan yanka, rataye da takobin Bayajidda, wanda Bayajidda ya zo ƙasar Hausa da ita. Gashi nan tafe ya nufi wannan babban rumfa inda mai girma gwamnan jihar Katsina yake, Malam Umar Dikko Radda, PhD CON, wanda mai girma Honorable Faruk Lawal Jobe mataimakinsa yake wakilta a wannan wuri. Gashi nan yayi gaisuwa ga manyan baƙin da suke zaune a wannan wuri. Ga Samaki da Baraya nan, ga sauran 'yan dafe na tawagar mai martaba sarki, ga sarkin tambura nan yana garzaza uban ƙasa. Ga mai martaba sarki nan ya ja akalar dokinsa, doki fari kili, ya tsaya inda ya saba tsayawa, wanda daga nan ne hakimai za su fara kawo jafi ɗaya bayan ɗaya a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan sallah mai albarka. So alhamdulillahi, mune wa manyan baƙi, ciki akwai babban baƙo na musamman a wannan rana, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda ya sami kyakkyawan wakilcin mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulanin Jobawa. Sannan akwai Senator Hadi Sirika, akwai Honorable Abubakar Tunas, Chief of Staff, akwai Honorable Commissioner na yaɗa labarai, akwai Commissioner na ciniki da masana'antu na jihar Katsina. Su wannan 'ya'ya ne na mai martaba sarki, mai girma Ɗan Makoyan Daura, Mayaƙin Daura, Jakadan Daura, da kuma Alhaji Muhammad Bashar Umar Faruk, suka yi jinjina da gaisuwa a daidai wannan gaba tsarin wannan hawa na yau. Akwai kuma Honorable Commissioner Special Duties, Alhaji Abdullahi. Akwai shugabannin ƙananan hukumomin Daura, Sandamu da Mai'adua, da hakimai masu da riƙe da sarautun gargajiya na ciki da wajen jihar nan. Ciki akwai Sa'in ƙasar Hausa, akwai Ɗan Malikin ƙasar Hausa, akwai Turaki Babban Daura. Dukan kuma ne muku lale marhabin da kasance ku tare da mu a wannan guri. Mun gode da samun wannan rana tare ku da wannan arziki. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. So na gaba dawakan zage ne na wannan fada mai albarka. Doki na farko da kuke gani, dokin baya, sirdin Bayajidda ne wanda ya zo ƙasar Hausa da shi, wanda wannan gida doki sirdi kuma na biye da shi na marigayi Sarkin Daura Musa, sai sirri mai biye da shi marigayi Sarkin Daura Abdulrahman. Su wannan gida na riƙe da wannan tarihi. Waɗannan dawakai akan riƙe su ne a yanzu da babu yaƙi. A lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba, wannan dawakai akan tanade su ne musamman domin tallafa ko kai agaji lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba, ko da dokin wani jarumi zai kasa. Amma yanzu an samu haɗin kai, ƙaruwar arziki da aminci. So wannan fada bata yadda wannan al'ada ba, takan riƙi wannan dawakai ne musamman domin caɓa musu ado da nuna kwanji da martaba ta wannan gida mai albarka. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa gashi nan ya fara gudana kamar yadda uban ƙasa Sadauki Mumini Adali Fasihi ya tsara. To tawaga mai zuwa tawaga ce ta mai girma Galadiman Daura, hakimin Mai'adua.
Tawaga ta mai girma Galadiman Daura, hakimin Mai Aduwa, ga sunan kowannensu ya caɓa ado. Ado wani yaro an yaye shi kuwa, to kuɗin riƙe dokin dai. Gashi nan bisa doki, rawani harsa, ya yi biyayya ga ɗamarar dai. Ga mai girma Galadiman Daura da farar rawani, farar babbar riga, ya cika mahi sau ɗaya, ya cika na biyu, ya cika na uku, ya jinjina. Wannan alama ce da ke nuna cewa lahirin hakiman da za su yi a hawa a wannan fada, kowanne ya ɗamara, yana nan ya kawo jafi. Wannan al'ada ce ta wannan gida tun lokacin zamunna, lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba. Idan Galadima ya zo gaban sarki bai cika mashi sau uku ba, so Allah kiyaye, akwai ɓanna a baya. So amma yanzu da babu yaƙi, wannan gida yana riƙon wannan al'ada ne na nuna biyayya, aminci da ƙauna, da kuma tabbatarwa da uban ƙasa cikakken shirin da ya ba da umarni a kan shi ake har yanzu. In akwai gwiɓa, Galadima zai cika so biyu ko so ɗaya. To alama take nuna cewa babu wata gwiɓa akan tsarin da uban ƙasa ya ɗora a wannan hawa na hawan Magajiya, domin karrama ko girmama irin gudunmawa da iyayenmu mata suka bayar a wannan masarauta. Domin ɗai-ɗai-ɗai akwai sarakuna mata guda 17 wanda suka mulki wannan gari, ya sanya wannan gida ya ware wannan rana musamman zuwan mai martaba sarki, ya yi mata suna da hawan Magajiya, saboda irin gudunmawa da jajircewa da suka yi domin kafuwar wannan gida na tushen mulkin Hausawa. So alhamdulillahi, a cikin manyan baƙinmu akwai shugaban ƙaramar hukumar Zango, Alhaji Tasiu, Alhaji Babangida Yardaje, da kuma shugaban ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Bala Musa, da ƙaramar hukumar Sandamu, Matawallen Sandamu, Alhaji Usman Na Lado. Wa.
Madarar sarki ce, waye zai ce a sauke ta? Wai ce ake a sauke waɗannan?
Wace sa a wurin? Wace sa a wurin? Da tutar dawo. So alhamdulillah, ga dukkan alama tawaga ce ta mai girma magajin garin Daura, Alhaji Musa Umar MFR. Tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, a wannan tsarin hawa. Gashi nan kowannensu ya sha rawani fari harsa, tuni ya amince da biyayya ta babbar riga shuɗe kore. So alhamdulillahi, tawaga ta mai girma a magajin garin Daura, gashi nan suke tafe biyar biyar, shida shida, domin ƙayata wannan hawa na yau. Gashi nan ciki akwai 'ya'ya na Magajin Musa, Magajin Bawo, domin magajin garin Daura Musa Umar ƙane ne kutan mai martaba sarki Alhaji Dr. Umar Faruk Umar, CON, Khadimul Umma. So har yanzu tawaga ce ta Duman Dutse gagara fafa, magajin garin Daura Alhaji Musa Umar MFR, tsohon malamin makaranta, tsohon rijistara, kuma tsohon jami'in hana shiga da fice na gwamnatin tarayya, wato custom, wanda ya ritaya don ƙashin kanshi, ya dawo gida, ɗan uwan shi ya tsaga masa ƙasa ya ce, "Zo kama mana nan domin tafiyar da mulkin al'umma." To ga dukkan alamu har yanzu tawaga ce ta mai girma magajin garin Daura Alhaji Musa Umar MFR. Tawagarsa ce suke shigowa har yanzu a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, a wannan jerin gwano na wannan hawa na yau na babbar sallah, ranar hawan Magajiya ko kuma hawan gwamna. Sanyi, bana son sanyi. So alhamdulillahi, mai girma Magajin Garin Daura gashi nan ya sha rawani, ya yi gaisuwa ga uban ƙasa mai martaba sarki, ga can ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu kyakkyawan wakilci na mataimakin shi, Sarkin Fulanin Jobawa, Honorable Faruk Lawal Jobe. Muna farin ciki da marhabin da girmama wannan rana, girmama wannan gida mai albarka. Ubangiji Allah shi bar tare, Allah kuma ya sa a daɗe ana yi. So mune wa mai girma uwar gidan tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Hajiya Aishatu Buhari, tare da tawagar ta baki ɗaya, da kuma masu girma iyalin mai martaba sarki, da masu girma iyalin mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, da sauran manyan baƙi da magajiyoyin gari, magajiya ga mata, magajiya garin Daura, magajiya zama, magajiya ha mata, magajiya shawata, wanda duka a yau ranar domin tunawa ce ko kulawa da irin gudunmawa da mata suka bada. So alhamdulillahi, muna yi muku lale marhaban da zuwa wannan rana mai albarka. Mun gode. So alhamdulillahi, tawaga ta mai girma Sardaunan Daura, kafin iso tawaga ta mai girma Sardaunan Daura, ana sanar da duk hakimin da ya kawo jafi, so mahayan shi su wuce, hakimi kadai ake so a gani a tsakiyar fili. Umarni ne daga mai martaba sarki. Muna fatan sauran mahaya za a yi biyayya da wannan umarni. Idan an kawo jafi, ba a buƙatar kowane mahaya tsakiyar filin nan in bar da hakimi kadai. Mun gode. Tawaga ta mai girma Sardaunan Daura gashi nan ya sha babbar riga tsamiya ruwan kofi, ya sha rawani ruwan kofi asin da asin. Sardaunan Daura ba da razana. Gashi nan tawagar shi suke wucewa tsarin wannan hawa na yau na hawan Magajiya, hawa mai albarka a wannan fada tarihi, fadar tushen mulkin Hausawa. So har yanzu tawaga ce ta mai girma Sardaunan Daura, gashi nan kowannensu ya ƙura da adaka domin girmama wannan rana da karrama zuwan mai girma gwamnan jiha, wanda babban wakili Amini Adali, mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe. Har yanzu tawaga ce ta mai girma a Sardaunan Daura, gashi nan kowannensu ya yi ado riga tsamiya ɗarra a kan ingarman doki. Gashi nan sun yi gaisuwa ga mai martaba sarki, kuma sun zagaya sun yi gaisuwa ga manyan baƙinmu da suke zaune a wannan babban rumfa, suke hada ɗan malikin ƙasar Hausa da sa'in ƙasar Hausa, Turakin Babba, da shugabannin ƙananan hukumomi.
So alhamdulillahi, bayan tawaga ta mai girma a Sardaunan Daura, sai tawaga ta mai girma Ɓunturawan Daura, Alhaji Ya'u Sani Zakari, Ɓunturawan Daura na biyar, hakimin Sandamu na 12, ya shigo jerin manyan mutane. Magajin gari Umaru daga can ya fito. Mai girma Ɓunturawan Daura, hakimin Sandamu, baban Zakari, baban Abubakar, tawagarsa ce har yanzu suke wucewa a wannan jerin gwano na wannan rana mai albarka. Da zaran hakimi ya kawo jafi da sauran mahaya, ba a buƙatar kowane mahaya tsakiyar filin nan bayar ga hakimi kaɗai. Tawaga ta mai girma Ɓunturawan Daura, hakimin Sandamu, har yanzu su ne suke wucewa a wannan jerin gwano na wannan rana na wannan fada mai albarka. So bayan shi sai alama ta mai girma a Marusan Daura, hakimin Yandi, Alhaji Ibrahim Amadu, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokacin. Ɓunturawan Daura, Marusan Daura, hakimin Yandi, Alhaji Ahmadu Ibrahim, biyayyaka, haƙurinka shi ya kawo ga mai ƙasa ya yanka wuri ya ce zo kama mini. Mai martaba sarki gashi nan ya yi gaisuwa ga uban ƙasa, uban ɗaha da Awwal, ya ja likafin dokin shi, gashi nan ya yi jinjina ga mai girma Deputy Governor na jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe. Kamar da tarihi ya nuna, wannan rana kamar yadda muke to Bardan Daura, Sarkin Fulanin Daura, hakimin Rijiyar Tsamiya, Alhaji Yusuf Sani Manzo, gashi nan ƙauraye na nuna bajinta ta sarrafa adda. Sarkin Fulanin Daura, hakimin Rijiyar Tsamiya, mai kogin madara, mai kogin nono, mai turke da ƙaho, tawagarsa ce suke shigowa a wannan jerin gwano na wannan hawa mai albarka na wannan rana, ranar hawan Magajiya. Ga mai girma Sarkin Fulani nan, ga zagage nan, kowannen shi riƙe da kandili na mulki. Ga shi nan ya sha farin rawani, farar babbar riga. Ga shi nan ya yi gaisuwa ga baban fagaci da ajiya. Ga shi nan ya yi jinjina ga uwar gidan shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, tsoho Alhaji Muhammadu Buhari. Sannan ya yi jinjina ga babban baƙonmu a yau, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, PhD CON, ka gani, wanda ya samu babban wakilci na mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe a yau a wannan hawa mai albarka. Kamar da muka ambata, wannan rana ce ta hawan Magajiya, zuwa mai martaba sarki.
Ya tanadi wannan rana domin irin gudunmawa da mata suka bayar a wannan masarauta guda 17, tun da kan Magajiya Kufuro, Magajiya Gino, Magajiya Yakumo, Magajiya Yakunya, Magajiya Walzamu, Magajiya Yambamu, Magajiya Gizir-Gizir, Magajiya Daurama, Magajiya Gamata, Magajiya Shata, Magajiya Batatuma, Magajiya Sanda Mata, Magajiya Ja Mata, Magajiya Ha Mata, zuwa Magajiya Zama, har izuwa kan Magajiya Shawata. Wannan su ne sarakuna mata ɗaiɗaiɗai guda 17 wanda suka mulki wannan gari mai albarka, ya sanya wannan hawa ake masa laƙabi da hawan Magajiya. Domin Daura, kamar yadda aka ambata muku, fadar tushen mulkin Hausawa, to sukan ajiye komai a gurbinsa ne. So alhamdulillahi, zuwan uban ƙasa mai martaba sarki da hangen nesan shi, basirar shi da iya mulki ya samu wannan rana hawan Magajiya, wanda a yau gashi magajiyar garin Daura, Hajiya Fatima Umar Faruk, tana a zaune da sauran magajiyoyi da baƙuncin matar tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari, tare da 'yan tawagarsa baki ɗaya. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa gashi nan yana tafiya abin gwanin banƙayi. So da Allah jama'a, muna roƙon haɗin kai da Allah. Daura gari ne na karamci da darata bil adam komin matsayinka. So da Allah muna roƙon jama'a da Allah, kamar yadda muka saba a kowane lokaci, mu fara da bismillah, mu kammala da alhamdulillah. Muna roƙon jama'a za ku yi mana wannan. Mun gode. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa na yau na babbar sallar layya, Idil Kabir 2024, bayan hijirar manzon tsira annabin rahama Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda a bana aƙalla alhazai 1,500,000 suka sauke farali a bana. Daga ciki akwai alhazan Najeriya sama da 51,000. Wannan ya nuna mana a yau godiya da murna da samun kanmu da arziki na rayuwa izuwa a yau, wadda a yau a wannan fada, ƙarƙashin kulawa ko jagoranci na uban ƙasa, uban al'umma, wanda a kullum fatan shi da addu'ar shi da burin shi al'ummar shi, musamman a jiya saƙon shi na barka da sallah ya taɓa zuciyar al'umma, musamman saƙo na al'ummar shi na su riƙo ka'in da na'in da sunna ta farin jakada manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Alƙur'ani da hadisi.
Magaji ya ce duk masu doki, in dai hakimin su ya tsaya, to kar su tsaya, kawai su fita su bar wurin.
So alhamdulillah, har yanzu ana sanar da sauran mahaya, in dai ba hakimi bane ba kai, ba a buƙatar kowa tsakiyar filin nan. In dai ba hakimi bane ba kai, koyawa ka kai, ba a buƙatar kowa a tsaya tsakiyar filin nan. Wannan umarni ne tun sallar azumi, yanzu kuma uban ƙasa ya nanata wannan umarni na mai girma gwamnan jihar Katsina. Ba a buƙatar kowa tsakiyar filin nan in dai ba hakimi ka bane ba. Idan ka kawo jafi, ka ja lizamin dokinka, ka koma daga baya kafin a gama kawo jafi ga sauran hakimai, sannan mu saurari jawabi ko saƙon barka da sallah na mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya sami kyakkyawan wakilci na mataimakin shi, Sarkin Fulanin Jobawa, Honorable Faruk Lawal.
A cikin saƙon barka da sallah na uban ƙasa ga iyaye al'umma na masarautar shi, musamman su riƙi tarbiyyar 'ya'yansu, musamman saka su a makarantun Islamiyya da na zamani. Wani abin mamaki, daman mafi alkhairin al'umma a cikinsu wanda zai amfana da su. Mai martaba sarki yana amfana da al'ummar shi, al'ummar shi suna amfana da mulkin shi. Wannan ya nuna maka a zaman nan da muke kaɗai na yanzu zai tabbata maka da wannan, musamman kuwa inda za ka shiga zagayen gari lokacin da mai martaba sarki yake amsar gaisuwar barka da sallah da dandazon dubbunan al'umma da suka fito, maza da mata, manya da yara, kwai da kwarkwata, suna yi masa fatan alkhairi, yana yi masa fatan gamawa lafiya. So haka ake son jagoranci na adalci, masu mulki salaman, wanda ake mulka cikin aminci. So alhamdulillahi, wannan baiwa ce ko arziki ne da mu Daurawa Allah ya mana, ya ba mu shugaba mai ƙaunanmu. Aka yi canza ras, aka samu Daurawa su ma masu ƙaunar shugabansu. So alhamdulillahi. Wannan abu aka yake tafe tsawon shekara 17 da watanni na mulkin uban ƙasa mai martaba sarki tun 2007. Allah shi gafartawa Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Shi ya mana kyakkyawan zaɓi, ga zaɓi Daurawa suna amfana, kai har da makwabta, kai har da nahiyar Afirka. Domin bambantawa, wata ƙungiya ta manoma ta Arewa ta shiga ta fita domin neman rance a babban bankin tarayya, amma abin ya ci tura. Suka yi sama, suka yi ƙasa, suka shiga kwazazzabo, amma abin ya ƙi kaiwa ga nasara. Cikin yarda Allah, wani tunani da fasaha ya ce, ku je Daura mana, ga tushen masu mulki masu son al'umma. To tawaga ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura ga alama ita ke tahowa wannan tsarin hawa na yau kamar yadda aka tsara. Cikin ikon Allah, iso su wannan fada mai albarka ba su wuce daƙiƙoƙi kaɗan ba. Abin mamaki ga shugabanci na san al'umma, nan take uban ƙasa ya sa wayar shi mai albarka aka kira wani wanda aka isa da shi a wurin, aka yi masa magana, nan daga nan aka share musu hawaye a wannan ranar. Shugaban wannan ƙungiya ya yi mamaki, ya yi godiya ga Allah, ya kuma jinjinawa shugabanci na farar zuciya, farar fuska mai martaba sarki. A har yanzu tawaga ce ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Ga su nan kowannensu ya sharɓana ado, farin harsa da ratsin ruwan kore da riga tsamiya koriya mai ratsin ja da ruwan makuba. So har yanzu tawaga ce ta mai girma a Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, Alhaji Muhammad Ɗaha Umar Faruk, tawagarsa ce suke shigewa biyar biyar, shida shida, kowannensu ya ƙure a daka domin murna da samun kai a wannan rana da girmama wannan rana ta zuwa mai girma gwamnan jihar Katsina.
Har yanzu yin tawaga ce ta mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, ɗa ga mai martaba sarki, su ne suke shigowa a daidai wannan gaba a kuma daidai wannan lokacin. Ɗan Buram ɗin Daura, raba masu rana da hazo, gobarar gasa arna, da wagasa ce suke shigowa. Gashi na tsakiya, rawani ruwan makuba, riga mai rawaya-rawaya, ga zagagen shi nan, gashi nan ya ja likafar dokin shi, ya yi gaisuwa ga dattijo, ya yi jinjina ga uwar gidan tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Hajiya Aishatu Buhari, tare da uwar gidan mai martaba sarki, sannan kuma ya yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Raɗɗa, PhD CON, gwagwaran Katsina, wanda ya sami kyakkyawan wakilci na mai girma sarkin Fulanin Jobawa, Honorable Faruk Lawal Jobe. Har yanzu tawaga ce ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, gashi nan kowannensu rawani harsa baki, ya yi biyayya ga riga mai rawaya-rawaya ja da baki da ruwan gwal. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa gashi nan yana tafiya abin gwanin banƙayi, abin gwanin ban sha'awa, mai girma jakadan Daura. So alhamdulillahi, haka wannan fada da ke a kowane lokaci wajen hidima, kyakkyawan tsari, farar aniya ga duk wanda ya ziyarci wannan gari. So muna yawa mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai'adua, Honorable Aminu Jamu Daura, barka da kasancewa ka tare mu a wannan guri. Mun gode ƙwarai da gaske da girma wannan gida naku. Ubangiji Allah ƙara jan likafa a gaba. So alhamdulillah, sai tawagata mai girma Murkan Daura, a hakimin Zango, Alhaji Hafiz Adamu, tsohon daraktan ilimi a gwamnatin tarayya kuma Bani Nuhu. Tawagarsa ce suke shigowa, gashi nan kowannensu ya caɓa ado, ya sha rawani ruwan hoda. Ga wakilin mai girma Murkan Daura, Alhaji Salisu Riyoji, tare taimakon maji daɗin Murka, gashi nan sun ƙura a daka domin girmama zuwan mai girma gwamnan jiha a wannan hawa na hawan Magajiya. Mai girma Murkan Daura, hakimin Zango, tawagarsa ce suke shigowa har yanzu a wannan tsarin hawa na wannan rana, ranar hawan Magajiya ko kuma hawan gwamna. To na gano namba ta mai girma a Sarkin Bandaura, hakimin 'yan Duna, Sarkin Bandodo, Alhaji Muhammad Shazali the Third, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Gashi nan kowannensu ya sha rawani fari harsa, Tuni ya amince ya yi biyayya ga riga tsamiya kore da ratsin fari, Turaki Babba. Wannan tsari gashi nan ya kai tsari, abin masha Allah. Biyar biyar, huɗu huɗu, ga su nan suna wucewa a wannan jerin gwano na wannan hawa na hawan Magajiya ko kuma hawan gwamna, domin girmama irin gudunmawa da iyayenmu mata suka bayar a wannan gida, domin wannan gida yana girmama jinsi na kowane bil'adam. Wannan ɓangaren musamman iyayenmu mata. A yau mai girma Sarkin Bandodo, Sarkin Bandaura, Alhaji Muhammad Shazali na uku, gashi nan sanye da farin rawani harsa, babbar riga tsamiya mai rawaya rawaya, gashi nan ya yi gaisuwa ga uban ƙasa, gashi kuma ya nufi wurin da babban baƙonmu mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Raɗɗa, kayi mun gani, wanda ya sami kyakkyawan wakilci na mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe. Tare da shi akwai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, mai gida na Alai Salisu Bala Zango. To, na ga alama ta mai girma Ɗan Iyan Daura, a hakimin babban mutum, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Ɗan Iyan Daura, Alhaji Haruna Abdullahi. Tawagarsa suke shigowa har yanzu a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan rana na Sallah Babba, wato Idil Kabir ta 2024, wacce ta yi daidai da shekara ta 1445 IO bayan hijirar ma'aiki farin jakada manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So na ga alama ta mai girma Ɗan Iyan Daura. So ga duka alamu tawagashi suke gab da isowa wannan gaba a daidai wannan lokaci. So alhamdulillahi, mai girma Ɗan Iyan Daura, farin gwani shaguda, tawagarsa ce suke shigowa sannan hankali a wannan jerin gwano na wannan hawa na yau, wanda ƙarƙashin kulawa da tsari na mai martaba sarki, sarki na 60 a jerin sarakuna Hausawa. Tun da kan Bawo zuwa Sarki Nuhu, sarki na 50, Sarki Musa, Sarki Abdulrahman, sarki na 58, Sarki Muhammad Bashar na 59, sai Umar Faruk, sarki na 60 cif cif. Har yanzu kambi na mulki na wannan gida yana a hannun shi. Tawaga ta mai girma Ɗan Iyan Daura, gashi nan kowannensu ya ƙure a daka domin girmama wannan rana da farin ciki na zuwan mai girma gwamnan jiha, wanda ya sami kyakkyawan wakilci mai girma mataimakin gwamnan jiha. Mai girma Ɗan Iyan Dodo, sha farin gwani sha guda, ya ja likafa dokin shi, gashi ne. Jama'a, ku ba mu aron hannuwa yayin da mai girma Ɗan Iyan Daura yake jinjina ga manyan baƙinmu da suke zaune a wannan babban rumfar. Gashi nan ya sha farin rawani.
Da riga tsamiya kore da ratsin ja. Gashi nan ya ja likafar dokin shi, ya tafi ya tsaya inda ya saba tsayawa. So umarni dai yana nan. To, tawaga ta mai girma Magajin Rafin Daura, Hakimin Fago, tawagarsa ce suke shigowa. Gashi nan ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki, sanye da farin rawani a bakar babban riga da farin aiki. Tawaga ta mai girma wakilin mai girma Magajin Rafin Daura, Ambasada Kabir Ahmad Bani Nuhu, wanda ya aikin jakadanci a ƙasa-ƙasa 29. Bayan ya kammala aiki, ko cokali bai kauda wuri ba, ɗan uwan shi na jini, mai martaba sarki mai hana gabar kusa da gida, sarki na 60, ya janyo shi, ya tsaga ƙasa a Fago, ya bashi, ya ce, "Ɗan uwana, zo kama mini nan." Hakan ku aka yi, har yanzu yana riƙe da ƙasar Fago da kewaye.
Sabon SA na ya ce a tuna ma.
So alhamdulillah, saƙon barka da sallah daga masoyina mai martaba sarki, amini, Alhaji Lawal Sade Daura, Managing Director NNPCL, ga kuma ɗaukacin al'ummar Daurawa da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, na Allah ya maimaita mana, ya ci gaba da maimaita mana.
Inda ake sa. Da Allah ina son in anshi lambar ka, gobe sai mu magana da press ne, ni daga deputy office.
Okay, 0 0 34 41.
34 44.
31 41. Bari rubuta ma kawai, bari rubuta ma.
Thank you.
So ga alama ta mai girma ɗan Madamin Daura, Alhaji Musa Haro.
34 41 39 48. Thank you, sir.
Da wakasa ce suke gab da isuwa wannan wuri. Gashi nan kowannensu ya girmama wannan rana saboda zuwan shugabanmu, abin alfaharinmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda cikin shekara ɗaya kacal ya canza akalar shugabanci na jihar Katsina. Kai ba sai ka bincika ba. To, tawaga ta mai girma a ɗan Madamin Daura, gashi nan kowannensu ya ƙure akwatinsa, ciki har da Wazirin Ɗan Galadima Wamban Ɗan Madami, ya sha rawani ruwan makuba da riga tsamiya ja da aiki ruwan makuba. So wannan aiki ne na masu ƙasa. Sannan akwai saƙon fatan alkhairi ga masoyi na wannan gida, mai girma Marafan 'Yan Duna, kuma babban amini na marigayi Sarkin Labarai, Allah ya gafarta masa. Muna godiya ƙwarai da gaske da kyakkyawar kulawa duk da bayan babu rai. So haka ake son aminta da soyayya ko da bayan gushewar amini ne. So alhamdulillahi, tawaga ta mai girma ɗan Madamin Daura, Hakimin Dumurkol, wato Hakimin Mashekari idan na yi Hausa, a Dumurkol ɗin Fullanci ne. Gashi nan tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, a wannan tsarin hawa na yau, hawan magajiya ko kuma hawan gwamna. So alhamdulillahi, wannan hawa ƙasaitacce na musamman, kai tsaye ana kallon shi a faɗin duniya. Duk motsin da kai, idan dai kana nan ne, to ana kallon ka a duk duniya, duk inda kake.
Ka ɗaga wayarka kai browsing MPS Media, za a ga wannan hawa kai tsaye. Wannan kuma tallafi ne ya zo daga gidan tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, ɗan kishin ƙasa. Ku duba ku gani, ya gama mulki shekara 8 salin alin, ya samu takardar zama a ƙasashe 11. Ya ce ina ƙarshen alewa ƙasa, sai gida zan dawo in zauna. Hakan ko aka yi shekara 1, har yanzu yana tare da mu, cewa mai martaba baya jin warinmu, mu ma kuma ba ma jin warin shi, muna jin daɗin zama da shi. To yanzu haka wannan shiri da ake ko wannan hawa da ake gudanar na hawan Magajiya kai tsaye ana kallon shi MPS Media, tallafi daga gidan tsohon shugabar ƙasar tarayyar Najeriya ta ƙarƙashin ɗakin mai ɗakin uwar gidan shugaban ƙasar tarayyar Najeriya tsoho Aisha Muhammadu Buhari. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci, soyayya fara da ake nuna wannan gida a zahiri. So har yanzu tawaga ce ta mai girma ɗan Madamin Daura, ɗan uwa na babban PA na rakta, kuma babban hadimi na ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Daura Sanda Mai'adua Ali Habibu. Na gano ka duk da ka sa bakin gilas, ai jini ne. A tawaga ta mai girma a ɗan Madamin Daura. So har yanzu dai tawaga ce ta Bandar Giwa mai ni'ima, ɗan Madamin Dodo, ƙirgi shakakkaɓa, ɗan Madamin Cifansa, ƙi jiki domin sarki. Har yanzu tawagar sai suke shigewa hurhuɗu biyar biyar a jerin wannan hawa. Sulemanu, kamar yadda kake gani, gashi nan abin gwanin ban sha'awa. Tawaga ta mai girma ɗan Madamin Daura, hakimin Mashekari a Hausa. Gashi nan su ne suke wucewa, mai girma sarkin Arewa. Tsari ya kai tsari. Bandar Giwa mai ni'ima, ga su nan kowannensu yana tafe ya carɓana ado domin girmama wannan kira na uban ƙasa mai martaba sarki a wannan rana don karrama mai girma gwamnan jihar Katsina. Kayi mun gani babu fassara, tudu da gangare duka naka, harkar tsaro, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar masarautu, kai musu bugon badakare. Mun gani a ƙasa limamai, na'ibai, ladanai da ɗan abin sayan goro. So wannan tarihi ba zai manta da kai ba, mai girma PhD. So muna tare da masoyi na wannan gida, ɗan gwagwarmaya, Honorable Bashar Sade Daura, technical assistant na mai girma sakataren gwamnati na jihar Katsina. Muna godiya ƙwarai da gaske da kulawarku a kowane lokaci na wannan gida. So a cikin babban rumfa an shaida mini mai gida na Honorable Lawal Nalado, Maga Isan Daura, yana zaune a wannan guri domin karrama wannan muhimmiyar rana ta gidansu. Da a yi a sannu, a yi a sannu. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa abin sai godiya ga Allah. Domin gashi nan fada Ta yi cikakkwari duk da fama da ake na tsadar mai goyo, amma wannan bai hana al'umma sun amsa kira na farin shugabansu mai martaba sarki a wannan rana na hawan Magajiya. To, na gano namba ta mai girma a Bardan Daura, hakimin Yardaje. So alhamdulillahi, tawaga ta mai girma Bardan Daura, hakimin Yardaje, tawagarsa ce suke wucewa daidai wannan lokacin. Saƙon fatan alkhairi ga wasu daga cikin hakimai na ƙasa. Akwai saƙo na fatan alkhairi ga martaba sarki, ga mai girma Sadaukin Daura Kana Taka Plaza. Yana ɗaya daga cikin wanda addu'o'in mai martaba sarki wanda ke gudana ƙasar Saudiya ta amsu. Tun yana da plaza ɗaya, yanzu yana da plaza guda huɗu ta kayan abinci, kayan shafe-shafe, kayan shadda da atamfofi da kayan ta. So alhamdulillahi, tawaga ce har yanzu ta mai girma Bardan Daura, hakimin Yardaje, Alhaji Abdulhadi Adamu Leko Bani Nuhu, su ne suke shigowa a daidai wannan lokaci, akwai a daidai wannan gaba. Bardan Daura gashi nan, tawagarsa ce suke wucewa a cikin tsari. Kowannensu yana nuna bajintar shi ta abin da ya gada iyaye da kakanni. Ga mahaya nan suna tafe sannan hankali, biyar biyar, hurhudu a wannan jerin gwano na wannan rana. Tawaga ta mai girma Bardan Daura Musbahu, aikinka yana kyau, muna godiya ƙwarai da gaske da irin ƙoƙari ba dare ba rana wajen haɓaka al'ada ta wannan gida mai albarka. Bardan Daura har yanzu tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Gashi nan mahayansu, gashi nan Bardan Daura ƙona gari ba tuya, gashi nan ya yi jinjina ga magajin Musa, magajin Umaru. Ga can ya yi jinjina ga babban wakilci na mai girma gwamnan jiha, wanda mataimakinsa Sarkin Fulanin Jobe yake wakilta a wannan fada, fadar tushen mulkin Hausawa a yau a wannan hawa na hawan Magajiya. So munewa mai girma wakili kuma na shugaban ƙasar tarayyar Najeriya tsoho Alhaji Muhammadu Buhari GCFR, wanda ambasada Lawal Kazaure yake wakilta a wannan hawa a yau. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan kyakkyawan wakilci. Ubangiji Allah shi bar tare, Allah ya sa a daɗe ana yi. A cikin hakimai na karaga wanda suke da a wannan babban rumfa domin girmama wannan rana, akwai mai girma Dakaran Daura, babban jami'i a babban bankin tarayya da ke shiyar Katsina, Alhaji Ibrahim Goma. Sannan kuma akwai mai girma Salanken Daura, akwai ɗan kafin Daura, akwai mai girma ɗan saran Daura, a shugaban ma'aikata na jihar, shugaban ƙungiyar ma'aikata na jihar Katsina. Sannan kuma akwai mai girma ɗan Amar ɗin Daura, Akwai Tambarin Daura, Alhaji Haruna Yakubu. Akwai mai girma Dujuman Daura, Dallatin Daura, Matawallen Daura, Mayaƙin Daura, Jakadan Daura, ƙi jiki domin sarki. Akwai kuma Matawalla Babban Daura, Turaki Babban Daura, Marafa Babban Daura, Sadaukin Daura, Ɗan Kadan Daura, Ɗan Barhim ɗin Daura, Bauran Daura, Uban Doman Daura, da sauran masu riƙe da sarautun gargajiya na wannan masarauta mai albarka, wanda dukkansu suna a tare da mu a wannan fada don girmama ko amsa kiran uban ƙasa, uban al'umma, mai martaba sarki. Akwai kuma Matawalla Babban Daura da kuma Marafa Babban Daura. Wane ne ke tafi? Wane ne ke tafi?
Ok, Talba ne, amma da ɗan sauran.
To, shi yasa ya tsaya. Bari in sha ruwa ga yanzu. Ok. Ko batir ɗin?
Na ajiye.
Ko batir ɗin?
Da batir. Da yake na ɗan yi wani nisa da ita.
Ok, to za ta katse in lantsin ya tafi.
Eh. Ta ɗauka. In ta nuna green ne take.
Ok. So ga dukkan alama tawaga ce ta mai girma Talban Daura, hakimin Kwasarawa, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa gashi nan yana tafiya. Na yi mana, na yi haso biyu. Na yi haso biyu su baka nan. Na yi haso biyu. Tawagarsa ce suke shigowa har yanzu a wannan jerin gwano na wannan hawa na hawan Magajiya a yau. A zaune a wannan babbar rumfa akwai shugaban ma'aikata na fadar mai martaba sarki, Fagacin Daura, Alhaji Sani Abdulrahman, da kuma mataimakin sakatare na fada mai martaba sarki, mai girma Danejin Daura, Alhaji Abdulmumin Salihu Gwadabe, da kuma maji daɗin Ɗanburam, wanda da dafawarsu da kulawarsu wannan tsari yake tafiya kamar yadda uban ƙasa mai martaba sarki ya shirya. Tawaga ce ta mai girma Talban Daura, hakimin Kwasarawa, ɗa ɗaya tilo namiji ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari, Future Assured. Tawagarsa ce suke shigowa har yanzu a wannan jerin gwano na wannan hawa na girmama wannan rana, ranar hawan Magajiya a wannan fada mai albarka, fadar tushen Hausawa.
Har yanzu tawaga ce ta mai girma Talban Daura, hakimin Kwasarawa na farko, wanda tana ɗaya daga cikin sababbin masarautu wanda mai martaba sarki bisa hikimar shi, jajircewar shi da hangen nesa da kuma sauƙaƙawa al'umma wajen tafiyar da mulki, ya tsaga ƙasa ya ba ma ɗa ɗaya tilo namiji, tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai gaskiya Alhaji Muhammadu Buhari, hakimci na Kwasarawa. Tawagarsa ce suke shigowa har yanzu. Gashi nan zagagen shi kowanne ya riƙe kandili na mulki, suna tafe, kowanne ya ƙure a daka bisa umarni na mai martaba sarki. Mai girma Talban Daura, hakimin Kwasarawa, mai ado da tagulla, gashi nan ya sha farin rawani, ya yi biyayya ga babban riga tsamiya, ya yi jinjina ga mai martaba sarki, sarkin musulunci. Ga yanayi ya jinjina wa mahaifiyar shi Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari tawagarta. Masha Allah, abin yana burge ni. So alhamdulillahi, wannan tsari ya kai tsari, hangen nesa ya kai hangen nesa na uban ƙasa, uban al'umma, na tattara dukkan al'ummar Daurawa wajen jagoranci. Tawagata mai girma Talban Daura, mai ado da tagulla, Talba na sarki, su ne suka wuce a daidai wannan gaba a tsarin wannan hawa na hawan Magajiya a yau. So bayan hakimai sun kama kawo jafi, akwai jawabi ko saƙon barka da sallah daga bakin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Raɗa, PhD CON, Gwagwaran Katsina, wanda ya sami nagartaccen wakilci na mai girma mataimakin shi Honorable Faruku Lawal Jobe, sarkin Fulanin Jobawa. To na ga alama ta mai girma ɗan Galadiman Daura, hakimin Koza, Alhaji Labaran Gali Sale, da wagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba. Gashi nan kowannensu ya sha ado gwargwadon iyawar shi. Tawaga ta mai girma ɗan Galadima, ku bar shi zai sarrafa shi a sannu. Ɗan gado fa, Allah ji ɗan Galadima Sale. Gashi nan zai jinjina ga uban ƙasa mai martaba sarki, magajin Musa, magajin Bawo. Gashi nan ya jinjina ga manyan baƙinmu da suke wani a wannan babban rumfa, ciki har da mai girma SA Honorable Shehu Abdu. Muna farin ciki ƙwarai da gaske da haskaka wannan mumbari. Ubangiji Allah ja likafa gaba. So alhamdulillahi, wannan tawaga ta mai girma ɗan Galadima har yanzu take wucewa. Bayan ita sai alama ta mai girma Majan Daura. Na'am. So kamar yadda aka bada umarni ba a buƙatar kowane mahayi a tsakiyar filin nan idan an kawo jafi. Hakimai kaɗai aka bari su tsaya a wannan fili, ba a buƙatar kowane mahayi bayan ya kawo jafi ya tsaya a tsakiyar fili. Wannan umarni ne Daga mai martaba sarki, hakimi kaɗai aka yadda ya tsaya tsakiyar filin nan bayan ya kawo jafi. Mun gode. Tawaga ta mai girma Majan Daura a har yanzu su ne suke wucewa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Hurhudu biyar biyar, Malam Musubahu, kana kallo abin gwanin ban sha'awa. Kowannensu ya sha farin rawani, harsa riga tsamiya koriya da aiki kore, irin sutura ko shimfiɗa ta gidan aljanna. Har yanzu tawaga ce ta mai girma Majan Daura su ne suke wucewa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokacin, a tsarin wannan hawa na yau, hawan Magajiya. Majan Daura mai kirgi adam maza, gashi nan tafe, ga zagage nan, kowannen su riƙe da kandili, ya sha rawani baki, masu algaita na tafe, gashi nan ya sha rawani rawaya rawaya kore da babban riga mai rawaya rawaya koriya, ya ja likafar dokin shi, ya yi jinjina ga dattijo, gashi nan ya yi gaisuwa ga Magajin Musa, Magajin Umaru, ya ja likafar dokin shi, ya nufi inda wannan babban rumfa take, ya yi jinjina ga mai girma gwamnan jiha. Mai girma Majan Daura mai mandawarin farin ƙarfe, tawagarsa ce suke shigewa har yanzu a tsarin wannan hawa na hawan Magajiya a wannan rana, ranar Litinin 17 ga watan 6, 2024, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar ma'aiki farin jakada manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillahi, wannan tsarin hawa sai godiya ga Allah. A kullum al'amuran ci gaba suke, so haka ake son jagoranci, kuma ba komai ya kawo wannan ba, farin mulki ne na farar zuciyar shugaba. So alhamdulillahi, fada ta yi cikakkwari albarkacin farin jagoranci, farin shugaba. Munewa kwamanda na 171 Battalion da ke Daura lale marhabin da kasance tare da mu a wannan fada mai albarka. Na gano nan ba ta mai girma a ɗan ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu, tawagarsa ce suke shigowa har yanzu a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokacin. To a dai riƙa motsi a hankali, domin duk inda kake kyamara na kallon ka a duniya. Kar ka je ka yi hamma baki buɗe, duniya na kallo. So har yanzu tawaga ce ta mai girma ɗan ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu, Alhaji Faruk Umar Faruk, ɗa ga mai martaba sarki, su ne suke shigowa a wannan jerin gwano na wannan rana mai albarka. So alhamdulillahi, a cikin kira da mai martaba sarki musamman ga 'yan kasuwa, Na su ji tsoron Allah wajen kasuwancinsu. Su tuni wasu daga cikin 'yan kasuwa na wannan masarauta suka tausaya al'ummar wannan gari, suka fidda buhunan masara 200, suka zabtara rabin farashin da ake saida a kasuwa domin amfanin al'umma da kuma biyayya da koyami da halayya ta shugaba abin koyi Mai Martaba Sarki. Muna godiya ƙwarai da gaske da addu'a Allah shi ƙara yalwata arzikinku. Suka sayar da masara akan naira 1,200 kacal domin al'umman musulmi su samu zarafi na gudanar da wannan babbar sallah cikin aminci. Duk da mu ma mai girma gwamnanmu bai bar mu a baya ba, ma'aikatan jihar Katsina inda ka zagaya godiya ake, an samu kuɗin kabewa, an samu kuɗin albasa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, rabona da komin girman ƙato shekarun da yawa IO. So alhamdulillahi, zuwan sabon shugabanci a shekara guda, saboda tausayi da jagoranci na adalci ya tausaya ma'aikatan jihar shi, saboda a hannu a hannu da ake a rayuwa. So haka ake tunani jagora ya zama a kowane lokaci hange da tausaya wa al'umma shi. Sai aka yi can jaras ya samu uba mai irin halayyarsa Mai Martaba Sarki. Kullum fatan shi tausaya wa al'umma shi, kullum burin shi jama'a shi su ci gaba. So alhamdulillahi ya sanya haga Daura a matsayin da muke a yanzu. Daura ba ta jiya bace, ta ko'ina arziki ne ya shimfiɗu, tun da kan kasuwanci, 'yan siyasa, hada masu zama tenuwa biyu, 'yan kasuwa masu shaguna biyu sun koma shaguna huɗu, mata ai mazaje masu mata ɗaiɗai sun koma mata biyu, masu biyu sun koma uku, masu uku sun dafe huɗu, masu mota ɗaya sun ja da biyu, mai babur ɗaya ya ja da biyu, na ƙasa yana sama keke. To fatan Mai Martaba Sarki kenan zuwansa wannan masarauta, aikinsa kenan. Malam Hafiz, kai shaida ne, ga jakadan Daura tsaye. So alhamdulillahi, babu abin da Daurawa suke sai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba su shugaba shekara 90. Kai duba ka gani, da ka gani ka san aya Allah ce. Idan shi gam, kafa shi ras, kunnen shi ras. So alhamdulillahi, wannan baiwa ce da arziki da mu Daura ya mana, Turaki Babba. So haka Allah yake yi, idan ya so ku da arziki sai zaɓa muku alkhairi. Allah jikan Umaru Musa Yar'adua. So har yanzu tawaga ce ake jira ta mai girma ɗan Ruwatan Daura, hakimin a 'yan Maulu. So har yanzu dai ana sanar da mahaya ba a buƙatar kowa tsaya tsakiyar filin nan. Wannan umarni ne, ya kamata a riƙa bi ko kuma a riƙa sanar da su. In ba hakimi ba ne ba kai, ba a buƙatar kowa tsaya tsakiyar filin nan. Mun gode.
Ok, ko shine wannan ya fara?
Faisal Ali. Na? Inbo? So har yanzu tawaga ce ta ɗan Ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu shi ne yake tahowa a wannan jerin gwano na wannan rana yau. Kana gani gashi nan ya shafar rawani, farar babbar riga da launin kore, ya yi gaisuwa ga dattijo, gashi nan kuma ya yi gaisuwa ga babban wakilci na mai girma gwamnan jiha. Ko baka nan ai, inda kana da Sarkin Fulanin Jobawa, Honorable Faruku Lawal Jobe. Sannan akwai saƙon barka da sallah daga amini masoyi na wannan gida, mai girma dokajan ƙasar Hausa, Alhaji Faisal Aliyu Rafin Daɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske da girmama wannan gida da ake a kowane lokaci. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Tawagata mai girma Sarkin Dawakin Tsakar Gida, tsaye da mai gaskiya ka cimma mai musu, damo sarkin haƙuri, tawagarsa ce suke shigowa a wannan tsarin hawa na hawan Magajiya a wannan rana, a wannan fadar tarihi, fadar tushen mulkin Hausawa, domin daga nan ne aka naɗa Gazaura ya fara mulki a Daura. Daga nan ne aka naɗa Bagauda, aka tura shi Kano ya koya musu mulki. Daga nan ne aka tura Gunguma zuwa Zazzau ya koya musu sha'anin tafiyar da sha'anin al'umma. Daga nan ne aka naɗa Kumayau zuwa Katsina ya koya musu ladabi, yadda ake tafiyar da aikin jama'a. Daga nan ne aka tura Zamna Kogi zuwa Rano ya koya musu ladabi, yadda ake jagorancin al'umma. Daga nan ne aka tura su Buram. Mai girma Sarkin Dawaki, ɗaga mai martaba sarki, gashi nan ya yi jinjina ga mai martaba sarki, ya ja likafar dokin shi, ga can ya yi jinjina ga babban baƙonmu, mai girma Gwagwaren Katsina, Malam Umar Dikko Raɗa, PhD, CON. Sai alama ta mai girma Ƙauren Daura, wake gaba ƙaura, wake baya ƙaura. Mai kugen azurfa, Alhaji Lawal Usman, wanda wakilin shi Aminu Lawal Usman yake wakilta, gashi nan ya cika mashi na ɗaya, ya cika na biyu, ya cika sau uku. Wannan alama ce da ke nuna cewa babu sauran hakimi da zai kawo jafi. Hakimai sun gama kawo jafi, sai yanzu za mu saurari jawabin ko saƙon barka da sallah na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, PhD, wanda wakilin shi mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, zai gabatar a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokacin. Your Excellency, so.
Kai, sako daga mai martaba ta hannun sa'i, al'umma su riƙa yin ƙoƙari suna fidda zakka, ka gane, domin su ba wannan hukuma ta wadda gwamnati
Gwamnati ko inda aka
ka gane ko, dan a samu a fita daga cikin wani yanayin da ake ciki, umarni.
Thank you, thank you, DJ. Thank you, Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ƙasar Hausa.
الكريم. Mai girma wakilin kakakin
Ya canza mai shi ya
kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar kuma Ingawa da sauran 'yan majalisar dokoki da ke wannan wuri, ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar mazaɓar Daura, Mai'adua da Sandamu, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara na musamman, mai martaba Sarkin Daura, hakiman karaga, 'Yan majalisa, mai martaba sarki, sauran hakimai, mai girma wakilin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Ambassador Lawal Kazaure, da uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shugabannin ƙananan hukumomi, permanent secretaries da sauran jami'an gwamnati da ke wannan wuri, al'ummar masarautar Daura, 'yan jarida da shugabannin tsaro, maza da mata, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya raya mu a cikin ikon shi muka zo wannan gari na Daura mai ɗimbin tarihi domin mu wakilci mai girma gwamna zuwa wannan wuri bisa ga al'ada, wanda a halin yanzu yake ƙasa mai tsarki domin yin aikin haji. Muna taya mai martaba sarki murna da zagayowa wannan lokaci da kuma fatan alkhairi a madadin mai girma gwamna da gwamnatin. Wannan lokaci ne ya kamata mu ɗan yi bita kaɗan cikin tsawon shekara guda da Allah ya ba mu mulkin jihar Katsina. Mai girma gwamna ya yi alkawarin mai da hankali wajen maganar tsaro. A zuwa wannan lokaci, mai girma gwamna, cikin abubuwan da ya a wannan fanni, an kashe zunzurutun kuɗi kimanin biliyan 13 cikin shekara guda. Kuma Allah cikin ikon shi, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Kuma a lokacin da zo cikin wannan yanayi da muka iske jihar Katsina, akwai ƙananan hukumomi guda 23 wanda ya ta'adda da ke hare-hare, ɗauke mutane domin kuɗin bace mutane dabbobi, hana noma da sauran. Ƙoƙarin da gwamna wadda za ta taimaka ma jami'an tsaro wajen tafiyar da al'amuran tsaro, da kuma haɗin gwiwa da goyon bayan da muka samu daga jami'an tsaro, shugabannin 'yan sanda, civil defense, har da 'yan banga da 'yan sa kai, Allah cikin ikon shi an ci nasara wajen kuɓutar da local governments da dama daga cikin wannan yanayi. Amma har yanzu da sauran aikin da ya rage. Aikin da ya rage shine muna kira ga al'ummar jihar Katsina da su dage da addu'a, domin duk inda 'yan ta'addan nan suke a mazauninsu na wanda ba cikin dajin Rugu, mun kakkaɓe su, an kora su zuwa cikin dajin Rugu da sauran tsaunuka da suke fakewa suna kawo hare-hare. Don haka muna kira ga al'umma ta mu addu'a domin Allah ya taimake mu mu kawo ƙarshen wannan ta'addanci, domin al'ummar jihar Katsina su samu su koma cikin hayyacinsu, a koma a rungumi sana'ar noma shahara a kanta. Mai martaba sarki, saboda mahimmancin noma ga al'ummar jihar Katsina, mai girma gwamna ya ba da umarnin an sai takin zamani buhu 400,000, wanda za mu raba shi a sayar da shi a kan farashi mai sauƙi a mazaɓun da ake zaɓe guda 6,650 Katsina. Kuma kwamitin nan da aka yi ya haɗa dukkan masu ruwa da tsaki. Don haka muna neman goyon baya mai martaba da ya ba da umarni ga da gwamnatai domin su shiga cikin wannan tsari, su tabbatar da an yi ma jama'a jihar nan adalci wajen rabon suka karkatar da shi farashi daga farashin da gwamnati ta kayyade. Fatan mu shine idan Allah ya ba mu damuna mai albarka, kuma wannan tallafi da gwamnati ta yi na samar da taki cikin sauƙi zai kawo matsala a samu saukinta insha Allah. Don haka muna roƙon addu'a ga dukkan al'ummar da suka taru wannan wuri, al'ummar jihar Katsina, domin samun cin nasarar gwamnati shine zaman lahiya da ci gabanmu. Don haka muke roƙon wannan daga al'ummar jihar nan baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya kawo mu wannan lokaci, muka zo wannan wuri, muka ga abubuwan da ake yi, Muna kuma godiya ga mai martaba sarki bisa shugabanci da jagoranci yake bayarwa a masarautar Daura, jihar mu baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda bai samu halarta ba, amma yana godiya ƙwarai bisa goyon baya da addu'o'i da taimakon da ake ma gwamnati daga wannan masarauta. Muna godiya ƙwarai da gaske da fata lafiya.
Alhamdulillah, yanzu Katsina mun ƙara girma.
Thank you, thank you very much.
Gwamna gado kwararra. Rabiya baku yanzu jihar mu ta ƙara haske.
So alhamdulillah, jawabin mai girma gwamnan jihar Katsina kenan muka saurara daga bakin kyakkyawan wakilci na mataimakinsa, Honorable Faruk Lawal Jobe. Da wannan jawabi nasa muka kawo ƙarshen wannan hawa na yau. Yanzu 'yan lifidi na fada mai martaba sarki za su gyara gaba su shiga gida, sannan mai martaba sarki ya ja likafar dokin shi ya yi bankwana da babban bako da ke zaune a wannan wuri, sannan a yi bankwana da sauran hakimai. Na addu'a da fata Allah shi maimaita mana ta baɗin baɗaɗa lafiya.
Mara sarkin Daura mun gaishe wanda yake mana alkhairi. Allah ke mana komai, komai shi ke mana komai, har ya daɗa mana maimai. Umar Faruk Umar sarki, mun yarda da ƙwazonka. Tafi sannu ka sannu ka dai zaki, kai ke mana duk alaka. Rana mai raba haske, sarki mai raba aiki. Umar Faruk Umar sarkin Daura mun gaishe wanda yake mana alkhairi. Allah ke mana komai, komai shi ke mana komai, har ya daɗa mana maimai.
Da Allah jama'a, ba buƙatar kowa gaban rumfan nan in ba da shugabannin da suke tsaye. Da Allah jama'a, 'yan kallo da jama'an tsaro a kauce. Mai martaba sarki zai ja likafin dokin shi ɗaya bayan ɗaya, zai ban kwana da shugabanninmu da suke zaune a wannan babbar rumfa. Mun gode.
Sahabbai Ali sahabu da bayan Allah mai sama sarki Allah kai mana danyen sallah ka iya mana ya Allah. Taken waƙar Umar Faruk, zaki ne hamshaki, shi mai kaya kuma mai mulki, ɗaki sai mai ɗaki, shi mai aiki baya raki, malam ne labudda, allo ne dan yan hadda. Sarkin Daura Umar, wai mene ne ya kai ganda? Umar Faruk Umar, to komai sai ya bida. An ce sarkin Daura limami ne mai hadda. Sallah sai ɗan kirki, shi ɗan kirki baya zagi. Zagi saban Allah, mai sallah ya san Allah. Shi shari in ka kulla har kai ɗin sai ya ɓula. Komai ma in ka tara to Allah ne ya tsara. Waƙar sarki zami raina kama jirgin leda, zance ne in kun shaida, al'umma sai ai hadda, al'umma sai ai hadda, zancen nan dai ya ida. Kun sani jirgi ya jirgi ne ba amar wargiya wargiya ɓangaren alkhairi Umar Faruk ƙarshe ne. Sarkin Daura Umar, kankana sun kai ɗaki, kuna nan kan aiki lafiya ɗaya mai tashi. Sarkin Daura Umar, ɓangaren duk wani jirgi ba amar duk wani wargi kun gado do mai tashi. Na faɗi sarki sarki ne, mun sani jirgi jirgi ne ba amar wargiya wargiya. Sarkin Daura Umar, sarkin Daura Umar, kankana sun kai ɗaki, kuna nan kan aiki lafiya dai mai tashi. Sarkin Daura Umar, lafiya dai hamshaki, kankana me mai ɗaki, siniyo ne kan aiki, dan adam ne sarkin Daura zai iya ma wallahi. Ka kasance tauraro wanda baya son koro, lafiya zakin aiki, an yaba ma Umar Faruk. Ka tsaya Sun gaishe ka, ka wuce, duk sun bi ka. Wabi Allah dole a bi shi. Umar Faruk Umar, mun sani jirgi jirgi ne, ba amar wargiya wargiya. Umar Faruk Umar, sarkin Daura Umar, kankana sun kai ɗaki, kuna nan kan aiki lafiya ɗaya mai tashi. Sarkin Daura Umar, sannu jagoran kirki, sannu jagoran kirki, ka kware fannin aiki, ka kware fannin aiki. Sannu mai ban mamaki, sannu mai ban mamaki. Jamuje sarki mai iko, Umar Faruk Umar. A a a a a a a a ya wuce, sai ya dawo. Kankana sai ya kun juyo mai gasa.
Wai ba shi ba ku haɗa speakers ɗin ba kenan. Irin wannan waƙoƙin haƙuri ake da su, shi kuma bai sani ba.
Wasan yara murar Kalilu.